Bawan Allah, ka mai da hankali akan rayuwa. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe ke sa amare amarya. Duniyan ba tabbas. Inda ka samu kanka yau, ba lalle ne ka samu kanka nan gobe ba. Kana ji da kanka a cikin yalwa, ba lalle ne ka samu yalwan gobe ba. Rayuwan ba tabbas, kamar yadda mutanen da ke cikin rayuwan ba tabbas tattare da su. Yau shine abokinka, amma gobe sai ya zamo makiyinka. Yau shine masoyinka, amma gobe sai ka gan da shi ake yi don a kada kai. Mutane da ban tsoro suke, ba tabbas. Munafukai sun bi sun mamaye ka, ka rasa meye gaskiyar rayuwa, sai wanda ya faɗi, sai wanda waccan ta faɗi. Bawan Allah, nuna kanka zuwa ga Allah, bari Allah ya nuna maka yadda tafiyar take. Lalle za ka san cewa ababen fa ba yanda idanu ke ganin su ba ne. Har hana kanka cin abinci kake yi, wai kana hana kanka bacci, wai kana hana kanka sakat, duk wai don mutane na cin bayanka. Wannan kayan wahalan tarkata suka zubar musu su, su dinga yin shi a baya, kai ko kana kallon gaba. Makiyi bayan da za ka yi sai ya kika. Wani zai kika saboda alherin da Allah ya baka, ya ta yi da Allah ba kai ba. Wani zai kika saboda irin yadda Allah ya sara maka tafiyanka, hatta inda kake tattaka tafiyanka sai wani ya kika, hatta sai yadda kake dariya wani sai ya kika kai, hatta huskanka yadda yake ko da mummuna ne kai wani sai ya kika a kai. Bawan Allah, magauci, makiyi, bayan da kai da shi sai dai shiryan Allah. Ci gaba da yi mai addu'a, yana yi a baya, kai ko kana kallon gaba. Bawan Allah, kakka zama munafuki, kana ce ma kowa munafuki, to kai fa lalle ka tabbatar kai ba munafuki ba ne. Manzon Allah ma ya san da wannan. Manzon Allah da ya fi ni da kai da su da kowa, sai addu'a yake yi, ya Allah, ya ho Allah, shi mai jujjuya zukatan bayi, Allah ka tabbatar da zuciya na yanda ya dace. Manta da John Mahama, manta da Akufo-Addo, manta da 'yan siyasa, waiwayi kanka, gyara kanka. Idan ka gyara kanka, sauran mutane za su gyaru sabida gyaranka. Manta da kowa, duba gabanka, ka ga yadda rayuwar take. Yau da gobe sai Allah, yau da gobe ke sa amare amarya. Za ka iya taku da za ka yi nan gaba ya zama ƙarshen rayuwanka. Numfashin da muke yi, abincin da muke ci, komai Allah ya riga ya takaita mana su. Amma ni da kai ba mu san yaushe ne ƙarshen abin da za mu yi ba, yaushe ne ƙarshen takun da za ka yi, wani lafazi za ka yi na ƙarshe. Bawan Allah, ni da kai duk ba mu sani ba. Ina za ka yi numfashinka ta ƙarshe ba ka sani ba. Wani abinci za ka ci na ƙarshe ba ka sani ba. Wa za ka kalli na ƙarshe ba ka sani ba. Ina za a same ka ka fari ka mutu ba ka sani ba. A'a, lalle ne ya kamata mu ɗau rayuwar nan fa a hankali. Kar ka ɗauke shi da zafi. Idan ka ɗauke shi da zafi sai ya kona ka. Ka zama mai saka-saki a cikin duk lamarinka. Kar ka yi zafi da yawa, kar ka yi sanyi da yawa. Idan ka yi zafi da yawa, zafin duniya zai ƙone ka. Idan ka yi sanyi da yawa, za a yi ba da kai ba. Yau ana yi da kai har kana wani jijji da kanka ne, kana ga idan baka nan ba a yi. A'a, rayuwan ko da kai ko ba da kai ba za ta ci gaba. Mutane nawa aka yi kafin kai wanda sun fi ka alheri? Mutane nawa aka yi kafin kai wanda sun fi ka mukami? Mutane nawa aka yi kamin ke, bauyan Allah, wanda sun fi ki kyau, sun fi ki shiri mai kyau, sun fi ki wanka mai kyau? Amma wai aji da kanki kike yi, kana ga idan ba ki unguwa fa ba za a shana ba, kin fi kowa wanka. Bauyan Allah, ki yi a hankali fa, za ki sufa. Duk huskokin nan da yanzu ya kwanta, sai ka gan ya samu gututi, ya rarrame, ya shashshanye, ya yi wrinkle, ya yi dimple. Sai ki yi a hankali, bauyan Allah. Idan ba ki yi amfani da wannan dama ba, za ki ciza hannunki a lokacin da nadama ba ya da amfani. Waiwayi gaba, riƙe Allah, wasar da magauta, duba kan rayuwanka, gyara zuciyanka, kyautata ayyukanka. Allah zai maka albarka tun nan duniya har kiyama. Ni ne naku Hambal. Salamu alaikum.